Kai ka ce a cikin halittar Allah shi shi kadai ne, saboda tsarkinsa, saboda nagartarsa, saboda girmansa, saboda ƙasaitarsa, saboda buwayarsa, saboda girmansa. Kai ka ce shi kadai ne annabi kenan fitacce, wanda in shi kadai ne can da yake cewa fa Ahmadu fardun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fardun, shi wani shi kadai ne. Fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. Kuma yana cewa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan, wallahi ba za ka samu nabiyin annabi ba. Shi shi kadai ne wanda in ka faɗe shi to kakka faɗi kowa. Shi ba a ce ba a faɗarsa a ce da wani. Shi in ka faɗe shi sai dai ka faɗa Allah. Kamar yadda in ka faɗa Allah ba za ka faɗi wani ba, amma in ka faɗa Allah sai ka faɗa annabi. In ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Kaga dai in ka ce la ilaha illallah ga wanda ya san ma'anar la ilaha illallah ya zauƙe ta. In ka ce la ilaha illallah shi yasa take ƙofar imani, ma'ana babu wani mai tasiri, babu wani mai yin wani abu, babu wani rayayye ma bisa ga haƙiƙa in ba Allah ba. Babu ka kaɗe komai wani tasiri na wani abu walau misƙala zarra, ko da rayuwa ne ko wani iko ne ga kowa, ka tabbatar da komai zuwa ga Allah. Shi kadai za a bautawa, shi kadai ne wanda za a nufa. To amma kuma a hakan sai ka faɗa annabi. Ya ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Yawwa, saboda manzo Allah shi halifan Allah ne. Yawwa, shi ne na'ibul hadarati kenan, na halifan Allah ne. Shi yasa za ka ga komai kana nema gurin Allah din sai ka zo gurin annabi. Kamar yadda mun sha faɗan a hadisi daban-daban, sahabbai in suna neman duk abin da suke nema gurin manzon Allah suke zuwa ko. Ya ishe mu dai hadisin da muka mun sha hadisi ingantacce mun sha faɗansa, an yi fari a Madina, kaga balaraban ƙauyen nan sai ya to gurin manzon Allah. Da aka yi kwana 7 ana ruwa, ana so a ɗauki ruwan sai ya to gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin su Qatadatu idansa aka cire mai ido a gurin yaƙi sai to gurin manzon Allah. Manzon Allah sai danna mai idan nasa a take sai idan ya tsaya. Irin su Abdullahi bin Atik yadda makanta cikin Sahih Bukhari da kafarsa ta karye gurin manzon Allah ya zo, manzon Allah ya shafi kafar sai ta abin nan. To wannan bukatu na duniya kenan, na lahira ma haka. Ga hadisin ama wanda Tirmidhi ya rawaito shi ko, kaga ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya ce aka umarci shi da ya je ya yi alula, ya yi sallah raka'a biyu. In yi sallah raka'a biyun kuma in ya zauna ɗan abin da zai yi, ya yi addu'a amma ya kamun kafa da annabi. Yawwa, ya kamun kafa, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika. Sai fa da ya sallah zai nufi Allah, amma sai aka ce a cikin tawassul nasa ya ce ya Muhammadu inni atawajjahu bika, da kai nake fuskantar Ubangiji. An fahimta? Yawa, in ku duba kuma a cikin hadisu a cikin a wajen alkiyama kuma irin hadisin Sayyidina Anas wanda shi zai zo gurin manzon Allah yana roƙon manzon Allah ya cece shi. Irin su hadisu Rabi'u na Malik al-Aslami da manzon Allah yake tambayarsa yake cewa roƙe ni salni, kaga ya roƙi zaman aljanna da manzon Allah. Duk irin wannan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamarin sa da girma yake. Na'am.